إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 180 a karatun da muke gabatarwa na littafin al-Imam Bukhari mai suna Al-Adab al-Mufrad. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan albarkar manzon Allah. Wannan darasi yana ɗauke da matsaloli guda huɗu, insha Allah. Matsala ta farko, me ake nufi da albarka? Albarka kalma ce ta Larabci, kuma ta zo cikin Alƙur'ani, ta zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Misali, littafin tafsirin al-Imam al-Alusi, Ruhul Ma'ani, malamin yana fassara Suratul Furqan, yana mujallar na 14 shafi na 29, ya ce utliqat ala thubutil khairi ilahi fi shay'i. Kalmar albarka ana kiranta, ana bayyana ta a matsayin abin da alkhairi ya tabbata gare shi. Idan alkhairi yana da yawa, to sai a kira wannan abin mai albarka. Wanda haka za ka gani a tafsirin al-Imam al-Baghawi da ake kira Ma'alimut Tanzil, a Suratu Qaf aya ta 9, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka, mun sassaukar da ruwa daga sama. Sai Allah maɗaukaki ya kira wannan ruwan da cewa mai albarka. Al-Imam al-Baghawi ya ce abin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira ruwa da cewa mai albarka, saboda innahu kasirul khairi, yana da yawan alkhairi. Babu mutumin da zai iya ƙirga maka yawan alkhairin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin ruwan sama. Don haka yasa idan ana misalin albarka ake kawo ruwan sama, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya yi magana akan albarkan, ya jingina ta ga ruwan sama. Wa fihi hayatu kulli shay, saboda rayuwar komai ta ta'allaka ne da ruwan sama. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira ruwa mai albarka, mubarakan, wanda a ƙarshe ya ce fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasid. A dalilin wannan ruwa na sama, Allah maɗaukaki ya ce mun tsirar da wato duka wasu 'ya'yan itatuwa waɗanda kake gani a lambu da kuma ƙwaya na hatsi wanda ake iya girbinsa, masara, dawa da sauransu. Ruwan sama guda ɗaya yana fitar da abubuwa masu ɗimbin yawa, babu wanda ya san adadinsu sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin haka in ka dubi littafai na Larabci, idan suna magana akan albarka, kamar misali Lisanul Arab mujallal na 2 shafi na 71, albarakatu ma'anarta annama'u wa ziyada, abin da ya zamanto yana haɓaka, abin da ya zama alkhairinsa yana da yawa, yana karuwa baya raguwa, shi ake kiransa albarka. Saboda haka rahamar Allah maɗaukaki ita ce albarka. Mai ya bambanta tsakanin rahama da kuma albarka?
Ita albarka naf'uha yadumu wa la yanqati. Amfanin albarka yana dawwama, baya karewa. Don haka idan aka ce wannan abin mai albarka ne, to ana nufin wannan abin alkhairi yana cikinsa, alkhairin kuma wanda baya karewa, mai yawan gaske. Domin haka yasa malamai suke ba da misali da wato ita wannan aya ta suratul Qaf, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya saukar da ruwa, ruwan sama mai yawan albarka. Akwai littafin Sheikh Salih Al-Fawzan da ake kiransa Kitabut Tauhid, a mujallar na farko shafin 159, malamin ya ce at-tabarruk talabul baraka. Idan aka ce tabarruki shine neman albarka ne. Ita albarka ita ce yawan alkhairi ya tabbata ga abu. Idan aka ce tabarruki, ana nufin kana neman wannan albarka. Wa hiya subutul khairi fi shay'i wa ziyadatu. Don haka idan aka dubi yan adam gaba ɗayansu, idan ana maganar wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a jikinsa, babu shakka annabawan Allah gaba ɗaya su ne karon farko. Wannan babu ma saɓani a tsakanin malaman sunna a tarihin musulunci cewa baki ɗaya annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a jikunansu, wanda yana cikin littafin al-I'tisam na al-Imam Shatibi, yana mujallar na biyu shafi na 6. Kuma kan mu manta cewa su kansu annabawa darajar su ba ɗaya bace, wanda aya ta Alqur'ani ta tabbatar mana da haka, duk da cewar malaman sunna sun yi ittifaki gaba ɗaya duniya kaf halitta ta ɗan adam babu waɗanda Allah ya zuba ma jikunansu albarka kamar annabawa, su ne a sama. To amma annabawan martaba su ba guda ɗaya bace, wanda Allah ya faɗa mana a suratul Isra'i aya ta 55, walaqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd. Allah maɗaukaki ya ce hakika mun fifita sashin annabawa akan sashi, wa ataina Dawuda zabura. To ba annabawa kadai ba, hatta mursalai, wato su ne manzannin Allah subhanahu wa ta'ala, su ma daraja su ba guda ɗaya bace. A suratul Baqara aya ta 252, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Waɗannan manzanni mun fifita sashin su akan sashi. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Daga cikin su akwai wanda Allah maɗaukaki yayi magana da shi, kamar Annabi Musa alaihi salam. Sannan Allah ya ɗaukaka sassan su da martabobi da darajoji masu yawa. Don haka annabawa darajar su ba ɗaya bace, manzannin Allah darajar su ba ɗaya bace. Aqida ta Ahlus sunna ita ce yarda da abin da Allah ya faɗa da kuma manzonsa tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya faɗa a cikin Alƙur'ani da manzannin da annabawa, wato akwai falala da ke tsakaninsu. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallar na 11 shafin 161, malamin ya ce afdalu awliya illahi hum anbiya'uhu. Idan ana maganar martabar mutane a duniya, waɗanne mutane ne suka fi daraja? Su ne waliyan Allah. Waliyan Allah su ne masoyan Allah, waɗanda suke son Allah kuma Allah yana son su. Allah ka samu cikin su. Aqida ta Ahlus sunna ita ce waliyan Allah ɗin nan waɗanda suka fi daraja su ne annabawa. Babu wani waliyin Allah da martabarsa take iya kai na annabin Allah, babu shi. Don haka annabawa su ne a sama cikin martabobin waliyan Allah. Wa afdalu anbiya'ihi humul mursaluna minhum. Sannan annabawan darajar su ba ɗaya bace, kamar yadda Allah ya faɗa. Manzanni daga cikinsu su ne al-mursalun, sun fi kowa martaba. Wa afdalul mursalin, sannan su kansu manzannin darajar su ba ɗaya bace. Akwai ulul azmi minar rusul, Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa, sai kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan ka ce manzannin ma ulul azmi din wa ya fi daraja? Amsa guda ce, shine manzon Allah. Ta ina muka gane? Ai kaga Allah maɗaukaki ya ce walaqad faddalna ba'dhan nabiyyina ala ba'd. Ya zo maganar manzanni ya ce tilkar rusul Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Har yanzu dai kalma ta at-tafdil. A suratul Isra'i aya ta 87 sai Allah ya ce inna fadlahu kana alayka kabira. Kaga magana ce akan falala, manzannin Allah wani ya fi wani, annabawa wani ya fi wani, sai Allah ya ce to kai Muhammad, falalar da Allah ya maka tana da girman gaske. Ba za ka taɓa samun wani annabin Allah da Allah Maɗaukaki ya faɗi irin wannan falala game da shi ba fiye da manzon Allah. To idan ka ce za ka zauna ya ƙirga albarkan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a jikinsa, ba ƙaramin aiki ba. Wannan dalilin ya sa malamai suka rubuta littafai da ake kira Dala'ilun Nubuwa, kamar al-Imam al-Baihaqi, kamar al-Imam Abu Dawud. Malamai da dama sun rubuta, wanda in kana neman waɗannan littafai ana samun su har yau. Littafin da ya fi sauƙi wanda za mu samu wanda ke ƙirga wasu daga cikin albarka da falala da Annabi Muhammad ya samu, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa inna fadlahu kana alayka kabira, shine littafin Ash-Shifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa, wato littafin Al-Qadi Iyad, wanda shine yafi kusa da mu, muna yawan samun sa. Matsala ta biyu, wato dalilai da suke nuna albarkan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna da yawa. Kamar yadda muka ce ba za mu iya ƙirga su ba, amma za mu bayyana guda bakwai. Da farko, hannun manzon Allah yana da albarka. Ta ina muka samu wannan? Hadisan suna da ɗimbin yawa, amma misali akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Abu Huraira ya ce ataitu nabiyya bi tamaratin, akwai ranar da na ɗebo wasu ‘yan dabinai kaɗan a cikin tafin hannuna na kawo su ga Annabi. Abu Huraira ya ɗebi dabinai kaɗan a tafin hannunsa, yasa ya ce tamaratin, ‘yan dabinai kaɗan ne. Da na zo na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce ya Rasulallah, ud'ullaha fihinna bil baraka. Ya Rasulallah, ka roƙa min Allah waɗannan ‘yan dabinai Allah ya sa musu albarka. Abu na farko da manzon Allah ya yi, fa hunna, sai manzon Allah ya karɓi waɗannan dabinai, wato sai ya matse su a hannun shi. Summa da'ali fihinna bil baraka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Abu Hurairah addu'a, Allah ka sanya albarka a cikin waɗannan dabinai. Wa qala, sai manzon Allah ya ce khudhunna, ka karɓi dabinanka, waj'alhunna fi mizwadika hada. Abinda nake so da kai, ka sanya waɗannan dabinai a cikin lalitar ka ɗin nan. Yana da wata 'yan lalita, 'yan jaka. Manzo Allah ya ce zuba dabinan a ciki. Aw fi hadha al-mirwad mizwad, kullama aradta an ta'khudha minhu shay'an, duk sa'ilin da kake son wani abu, fa adkhil fihi yadaka fa khudhu, sai ka buɗe bakin ka, wato shigar da hannunka, sai ka ɗibo dabinai. Wala tansurhu nasra, amma kar ka yadda wato ka zazzage bakin wannan lalita. In dai kana buƙatar dabino, ka buɗe bakin ka sa hannu kawai ka ɗauka. Abu Huraira ya ce faqad hamaltu min zalika tamri kaza wa kaza min wasqi. Ni kuwa in na buɗe bakin lalitan na sa hannu na sai in ɗebo. Saboda haka sai Abu Huraira ya nemo buhu, in ya sa ya ɗebo sai ya zuba, in ya sa ya ɗebo sai ya zuba, sai a cika buhu, sai a ɗaure a ajiye gefe. A kawo wani buhun, ya sa hannu ya ɗiba ya zuba, ya sa hannu ya ɗiba, sai ya ce kai, duk tafiyar da za a yi ma da lalita na a jikina. Abu Huraira bai kwanciya sai da wannan lalita. Ko yaƙi za a tafi, shi kowa na riƙe guzuri ban da shi, saboda haka zai tafi yaƙinsa da wannan lalita. Fa kunna na akulu min, saboda haka ya zamanto gidanmu muna cin dabino, wa nut'imu, mu bayar da sadakarsa, wa kana la yufariqu hikwi. Yace wallahi wannan lalitar ba ta rabuwa da ainihin wato jikina, ko da yaushe yana daure da ita. Ana nan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwarsa. Sayyidina Abubakar ya yi mulki, Allah ya karɓi rayuwarsa. Sayyidina Umar ya zo, har aka kai zamanin Sayyiduna Usman bin Affan, Allah ya kara musu yarda. Sai a ƙarshen zamanin Sayyiduna Usman da aka samu rikici wanda 'yan tawaye sun taho da nufin kisan Sayyiduna Usman, Abu Hurairah yana cikin sahabbai waɗanda suka tsaya akan sai sun kare rayuwar Sayyiduna Usman.
To wannan fafatawar da ake da waɗannan 'yan ta'adda, a daidai wannan lokaci sai bakin lalita ya tsinke, sai abin ya zube. Kaga dai magana ta ƙare, dama annabi ya kwaɓe shi. Amma idan aka ƙirga za a samu shekara 25 yana cin abinci daga wannan lalita bai ƙare. Sannan ga hadisin Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ce kana Rasulullahi idza sallal gadata, shi manzon Allah idan aka yi sallar asubahi, ja'a khadamul Madinati bi aniyati, mutanen Madina layi suke a gaban manzon Allah da kwanukansu da ruwa za su kawo layi gaban manzon Allah fi Allah. Fama yu'ta bi ina'in, duk kwanan da aka kawo ko wani kofi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, illa ga masa yadda fiha, manzon Allah zai tsoma hannunsa a cikin wannan ruwa. Abinda suke nema kenan kawai, hannun manzon Allah ya shiga wannan ruwa kafin su yi amfani da shi. Faruba ma ja'u fil gadati barida. Anas ya ce wani lokaci ana sanyi amma mutane ba za su bari ba, za su zo da waɗannan wato kwanukan nasu da ruwa a ciki, amma duk da haka manzon Allah ba zai ki ba. Fayan gamisu yadahu fiha, manzon Allah zai tsoma hannunsa a cikin wannan kwano, sannan ya daga, mutum ya ɗauka ya tafiyarsa. Wanda hadisin yana Sahihul Bukhari, babul iltimasil wudu'i idza hanat as-salat, shine hadisin 164. Kuma yana Sahihu Muslim, babu qurbin nabi alaihi salam minan nas wa tabarrukuhum bihi, yanda mutane suke ƙoƙarin kusantar manzon Allah, yanda mutane suke ƙoƙarin su samu albarkar da Allah ya sanya a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine hadisi na 2324, wanda a Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim Anas bin Malik ya sake cewa ra'aytu Rasulullahi wa hanat salatul asr, na taba ganin annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin sallar la'asar yayi, falta matsan nasu wudu'a, mutane sun nemi ruwan da za su yi alwala, falam yajidu, babu ruwa. Fa utiya Rasulullah bi wudu'in, manzo Allah aka kawo masa ruwan da zai yi alwala. Wa wada'a Rasulullah fi dhalika al-ina'i yadahu, manzo Allah sai ya sanya hannunsa a cikin wannan kwanon madaukin ruwan. Wa amara an-nas an yatawadda'u min, manzo Allah ya umarni ga mutane kowa ya zo ya ɗibi ruwa. Mutane na zuwa suna ɗiban ruwa, wannan ya zo ya ɗiba ya tafi, wannan ya zo ya ɗiba ya tafi. Anas ya ce fara'aitul ma'a yanbu'u min tahti asabihi, na ga ruwa yana bubbugowa ta tsakankanin yatsun annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta tawabba'u min indi akhiri, har sai da duk mutanen nan kowa ya samu ruwan da zai alwala. Kuma mun karanta a littafin Al'adabul Mufrad hadisin 511 a wannan littafi labarin Jabir bin Abdullah wanda yake cewa maritu maradan, na taɓa yin rashin lafiya. Fa atani nabi sallallahu alaihi wasallam ya uduni wa Abubakar, annabi da Abubakar suka zo gaida ni sallallahu alaihi wasallam. Fa wajadani ugmiya alai, da suka zo gidan sai suka taras da ni na riga na suma. Jabir ya ce fa tawabba annabi, sai annabi yayi alwala, thumma sabba wudu'ahu alayya, sai manzon Allah ya yafa ruwan ma'ainihin wato shi Jabir yana yafa ruwan hannunsa akan Jabir. Fa afaqtu, ya ce sai na farfado nan take. Ina farfadowa fa izan nabi, sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam a gabana, wanda mun karanta wannan yana ɗauke da bayani mai tsawo wanda har Jabir yake ganin kamar ciwon zai mutu. Manzon Allah yake cewa ba za ka mutu a wannan ciwo ba. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2568. Sannan a Sahihu Bukhari, babu isti'mali fadli wudu, yani wudu'in nas, hadisi na 6281, da kuma Sahihu Muslim, hadisi na 2331, hadisin Abu Juhaifa. Abu Juhaifa shi ma ya ba da labari mai kamar na Anas. Kharaja alaina Rasulullahi bil hajira, akwai lokacin da manzon Allah ya fito gare mu wato da rana. Fa utiya bi wudu'in, aka zo masa da ruwan alwala. Fa tawadda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala. Fa ja'ala an-nasu ya'khuduna min fadli wudu'ihi, mutane suna tawarwasa ragowar ruwan alwalan manzon Allah. Idan sun ɗiba, fa yatamassahuna bihi, suna shafawa a jikinsu.
Me dalili? Saboda wannan ruwan hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shige shi. Wato da a ce laifi ne, babu shakka Annabi da zai hana su. Amma kuma duk da haka a ƙarrahum alai, manzon Allah ya tabbatar da su a kai, bai taɓa tsawatarwa akan hakan ba daidai ba ne ku daina aikata. Akwai hadisin Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi wanda al-Imam Bukhari ya kawo, yana babu isti'mal fadli wudu'in nas, wanda hadisin yana da tsawo. Lokacin da aka yi sulhun Hudaybiyya, yana cewa a cikin sa wa idza tawadda'a kadu yaktatiluna ala wudu'i. Idan manzon Allah ya yi alwala, sahabbai suna kusan su yi dambe, su yi kokuwa saboda ƙoƙarin ɗaukar ragowar ruwan alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana so saboda fatan su samu albarkan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya a ciki. Wannan misali kaɗan ne daga cikin misalai waɗanda suke cikin bayani da muka gabatar akan albarkar da take hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, yawun manzon Allah yana da albarka. Don haka yasa duk yaron da aka haifa a Madina, da an haifi jinjiri, sahabbai su ɗauki jinjirin nan su kawo ga manzon Allah, saboda suna fatan Annabi ya ma wannan jinjiri at-tahnik, ya tauna dabino ya sanya ma wannan jinjiri a baki, ya zama abu na farko da zai shiga jikin wannan jinjiri shine yawun manzon Allah. Wanda hadisan suna ɗimbin yawa. Sahabbai da dama irin su Abdullahi bin Zubair, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu at-tahnik. Sannan akwai hadisin al-Imam Bukhari, yana babu gazwati Khaybar, shine hadisi na 4210, yana Sahihu Muslim hadisi na 2406, hadisin Sahal bin Sa'ad, wanda lokacin da aka tafi yaƙin Khaybar, yaƙi da manzon Allah ya da Yahudawa, an yi ta fafata yaƙin nan, an kasa samun nasara yadda za a yi wato a shiga ainihin wurin da su Yahudawa nan suka buya. Shine sai manzon Allah ya ce masahabbai, la u'tiyanna hadhihi ar-rayata gadan rajulan yaftahu Allahu ala yadi. Gobe idan Allah ya kai mu, wannan tutar zan ba ma wani mutum. Shi wannan mutumin da zan bawa, Allah zai ba mu nasara akan hannun shi. Yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Manzon Allah ya ce shi wannan mutumin da zan bashi wannan tuta yana son Allah da manzo, kuma Allah da manzo suna son shi. To wannan kalma fa ta tada hankalin sahabbai. Fabatan nasu yadukuna lailatahum ayyuhum yu'taha. Mutane sun kwana fa muhawara ake ta yi, to waye kenan kuke ganin wanda Allah ke so da manzonsa ɗin nan? Kowa yana sha'awar dai a ce shine aka bashi. Falamma asbaha an-nasu, gari na wayewa, gadau ala rasulillahi kullihim, sai ga mutane gaba ɗaya sun haɗu wajen majalisin manzon Allah. An taho gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya zura ma manzon Allah ido, yana Allah Allah. Manzon Allah ya ce wane ne? Saboda ya samu shaidar Annabi cewa Allah da manzonsa suna son shi. An yi shiru, sai manzon Allah ya ce aina Aliyu bin Abi Talib? Ina Aliyu dan Abu Talib? Wakili sai aka ce a wa ya Rasulullahi istaki ainihi, ai baya nan, yana ma ciwon ido. Don haka in Allah yana son ka, ko baka nan za a nemo ka. Shi sai tuna Ali bai ma zo ba, saboda wannan gwagwarmayar ya san ba da shi za a yi ba, don idanunsa suna ciwo. Sahal bin Sa'ad ne ce fa arsalu ilai, jama'a suka aika a gaya masa na Ali, fa uti bi, sai gashi an zo da shi. Ana zuwa da shi, fa basaqa Rasulullahi fi ainai, manzon Allah sai ya tofa yawu a idanun Sayyiduna Ali, wa da'alahu fa bara'a, ya masa addu'a, nan take ya warke, hatta ka allam yakun bihi wajhu, yanda ka san idanun ba su taɓa samun ciwo, nan take ya warke. Manzon Allah fa aqahu rayata, ya ɗauki wannan tuta ya bashi. Kuma yanda Annabi ya faɗa haka ya tabbata, Allah maɗaukaki ya ba da nasara a wannan yaƙin. Dan ga hadisin al-Imam Bukhari da Muslim wanda ya tawo ta riwayar Abu Musa al-Ash'ari, wato hadisin muttafaqun alayh. Wata rana da'a Rasulullahi bi qadahin fihi ma'un. Manzon Allah ya ce ku kawo min kwano, aka kawo kwano akwai ruwa a ciki. Fa gasala yadayhi, manzon Allah sai ya wanke hannuwansa.
Majjahu fihi wa wajhahu, ya wanke fuskarsa a cikin wannan kwano, wa majja fihi, kuma ya kurkura baki ya maida ruwa cikin wannan kwano. Sun makala, sai ya ce wa Abu Musa Ash'ari shi da wani mutum, ishriba minhu, ku sha wannan ruwa. Ishraba minhu, ya ce ma Abu Musa Ash'ari da wannan, ku sha wannan ruwan, wa afriga ala wujuhikuma wa nuhurakuma wa nuhurikuma, idan kun gama sha ku zuba ruwan akan fuskokinku da kuma wuyanku. Idan kun yi haka, wa abshiratu albishiru. To abin sha'awa nan, don an tafi yaƙi ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai tafi jihadi dama yana tafiya da matarsa. A wannan tafiyar akwai Ummu Salama, tana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha al-qadaha fa fa'ala ma amarahuma bihi Rasulullah. Abu Musa al-Ash'ari ya karɓi wannan kwano, suka yi abin da manzon Allah ya musu umarni. Kafin su gama, fanadat kuma Ummu Salama min wara'i sitri. Ummu Salama tana jin duk abin da ake, ita tana cikin buka, tana cikin ainihin tentin da aka kafa. Saboda haka sai ta ce musu, abdila li ummikuma, ku rage ma uwarku fa, in ji Ummu Salama, ku rage ma uwarku saboda uwarmu ce. Mimma fi ina'i kuma, abin nan da ke kwano kar ku gama da shi duka. Wa afdala laha min ta'ifa, ya zama to bayan sun sha sun wanke fuskar su, sun shafa a fuskar su, sannan kuma sun shafa a wuyan su, suka rage suka ba mu ita Ummu Salama. Wanda wannan hadisin shi ma muttafaqun alai. In ka dubi Sahih Bukhari, Kitabul Ashriba, babu shurbi min qidahin nabi, akwai babi musamman da al-Imam Bukhari yayi, wato sahabbai suna sha'awar shan ruwa daga kofin da Annabi ya taɓa shan ruwa. Idan aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa shan ruwa a kofi, to wannan kofi ajiyarsa ake na musamman. Daga cikin sahabbai da ke da ajiyar kofunan manzon Allah akwai Abdullah bin Salam, akwai Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, akwai Anas bin Malik. Allah ya kara musu yarda. Wanda in ka dubi Sahih Bukhari hadisi na 3109 zaka gani babi guda al-Imam Bukhari ya kawo akai, sannan ya jera sunayen wasu sahabbai waɗanda suka adana kwanuka ko kofuna wanda suke da alaka da jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Albarka ta uku ita ce zufan manzon Allah. Ita ma akwai hadisin Sahih Muslim, yana babu tibi araqin nabiyyi wa tabarruki bihi, ayi turare da zufan manzon Allah saboda neman albarkan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kawo hadisin Anas bin Malik. Anas ya ce, da kala alaina nabiyyu faqala indana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tafi gidan Abu Talha, mahaifiyar Anas, Ummu Salama, Ummu Sulaim. Manzon Allah yakan tafi gidan, in ya tafi nan yake baccin rana kailula. To ranar manzon Allah ya taho ya kwanta, fa'arika, sai zufa ya mamaye fuskarsa. Waje al'ummi, Anas ya ce sai ga mahaifiyata ta taho bi karura, ta ɗauko kwalba da wani kyalle. Fa ja'alat taslitul araka, tana shafe zufan da ke fuskar manzo, sai tana matsewa a wannan kwalbar. Ta yi haka ɗaya biyu, fastai kafan da biyu, sai manzo Allah ya farka. Annabi ya ce, ya Umma Sulaim, ma hadha allazi tasna'in, me kike yi kenan? Qala, tace, hada arabuka, ai zufanka ne, naj'aluhu fi tibina, muna so mu hada da turaren mu. Wa huwa min atyab at-tib, in mun hada ba turaren da ya fi shi kamshi a duniya. Hadisin yana Sahih Bukhari, shine hadisi na 6281, yana Sahih Muslim, hadisi na 2331. Ga hadisin Abu Juhaifa. Abu Juhaifa yake cewa kharaja Rasulullah bil hajirati ila al-Batha. Akwai lokacin da manzon Allah ya fita ya bar Madina ya tafi wani wuri da ake kiransa al-Batha. Ya tafi fatawabba yayi alwala, thumma salla zuhra rak'atayn wal asr rak'atayn. Manzon Allah ya kasu azhar da al'asr. Wa bayna yadayhi ansa, a gaban Annabi akwai yar kibiya da ake kafawa a matsayin sutura. Kana yamurru min wara'iha al-mar'a, idan mace ta zo sai ta wuce ta bayan wannan kibiyar, ba ta ratsa tsakanin kibiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa qama an-nasu fa ja'alu ya'khuduna bi yadayhi. Bayan annabi ya gama sallah, sai ga mutane sun taho ana ta kama hannun manzon Allah. Fa yamsahuna biha wujuhahum. Idan mutum ya kama hannun manzon Allah, sai ya shafa fuskarsa da hannun. Me yake fata? Ya samu albarkan jikin manzon Allah. Yace fa akhadtu bi yadihi, nima sai na kama hannun annabi sallallahu alaihi wasallam, fa wada'tuha ala wajhi, na dora akan fuska na. Hannun annabi ya kama, sai ya dora hannun akan fuskarsa. Fa idha hiya abradu min as-salj, na ji hannun manzon Allah ya fi kankara sanyi. Wa atyabu ra'iha min al-miski, kuma kamshinsa ya fi turaren almiski. Wanda wannan yana gwada maka wata falala da Allah ya sanya a jikin manzon Allah, hatta zufansa kamshin da yake yi, wato babu turare a duniyar nan da yake da kamshi irinsa. Wannan yana cikin abubuwan da Allah Maɗaukaki ya tattara yake cewa wa kana fadluhu alayka kabira. Falalar Allah da ta kasance gare ka, ya kai Muhammad, tana da yawa. Falalar tana da yawa, ta fi gaban mutum ya ƙirga a lokaci guda. Albarka ta huɗu ita ce gashin jikin manzon Allah. Nan ma akwai hadisin Anas bin Malik, lokacin da aka yi hajjin bankwana, wanda wannan hajjin sahabbai da yawa sun ba da labari yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiyarsa tun daga Madina har zuwa Makka, har aka gama aikin hajji aka koma. Daga cikinsu akwai Jabir, akwai Anas, akwai Abdullahi bin Abbas, sahabbai da dama. Anas ya ce atamina fa'atal jamra, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Mina, ya zo wurin da ake jifa, faramaha, manzon Allah ya jifa, jifa ta ranar sallah, ranar 10 ga wata. Summa ata manzilahu bi Minan wa nahara, sai manzon Allah ya tafi ainihin masaukinsa a Mina, nan ne ya tafi ya soke raƙuma. Sun maƙalar da hallaki, sai manzon Allah ya kira wanzami ya ce kamin aski khudh, wa ashara ila janibi al-ayman, ya ce kaga gefen dama, ka fara da nan. Wanda shine yasa malamai ke cewa idan za a maka gyara a kanka, to ya kamata ka yi ishara ga shi wanzamin ya fara da dama. Sai da annabi ya nuna gefen daman, sai ya ce to da nan za ka fara. Sun mal'aisar, bayan ya aske daman ya ce to ga hagu. Sun maja'ala yutihi nas, gashin na sauka, manzon Allah sai ɗauka ya ce kai wani zo ga wannan, yana raba musu gashin jikinsa. Akwai riwaya da ta zo fa qasama sha'arahu baina man yali, waɗanda ke kusa da shi manzon Allah ya raba musu wannan gashin gaba ɗaya. Sun ma'ashara ila halaki, sannan sai bayan ya gama raba na dama kenan, wannan riwaya ta biyu, da aka aske dama manzon Allah sai ya rabar da gashin ga waɗanda ke gabansa, sai ya ce ma wanzami to yanzu aske hagu ila janibin aisar, fa halaka, da ya aske hagun gaba ɗaya sai ya ɗauka ya ba ma Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas bin Malik, ita dai matar da take ƙoƙarin ɗiban zuban manzon Allah saboda ta haɗa da turare. A wata riwaya fa bada'a bishaqqil ayman fa waza'ahu ash-sha'ra wa sha'ratayn. Manzon Allah da aka aske mar gefen daman kansa ya raba gashin kan nasa ƙwaya ɗaya, wani ya samu ƙwaya biyu, ana raba masa habbai. Sun makala bil aisar, sannan ya ce a aske gefen hagun, fa sana'a bihi misla zalika. Bayan an aske gefen hagun, manzon Allah sai ya tara gashin, sai ya ce ha huna Abu Talha, shin a nan akwai Abu Talha? Shine mijin Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas bin Malik, Allah ya kara musu yarda. Fa dafa'ahu ila Abi Salama, Abi Talha, sai manzon Allah ya mika gashin wato ga ainihin mijin Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas bin Malik, Allah ya kara musu yarda. Wanda hadisin yana Sahih Muslim, babu bayani anna sunnata yawman nahari, hadisi na 2298. Al-Imam an-Nawawi yana sharhin wannan hadisin, sharh Sahih Muslim, juz'i na 9, shafi na 54, ya ce minha, daga darasi da muke ɗauka game da abin da annabi yayi sallallahu alaihi wasallam a ranar da wato yayi jifa, a ranar da yayi aski, at-tabarruku bi sha'rihi, halal ne a riki gashin annabi saboda fatan a samu albarkan Allah. Wa jawazu iktina'ihi litabarruki, shi da kansa manzon Allah yake raba gashi. Kaga kenan gashi na annabi ba irin namu ba. Ga hadisin al-Imam Bukhari wanda Usman bin Abdullah bin Bin Mawhab ya rawaito. Usman bin Abdullah bin Mawhab ya ce dakhalna ala Ummi Salama, mun taba shiga wajen Ummu Salama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhrajat ilaina sha'aran min sha'ri rasulillah, sai ta fito mana da gashi daga cikin wato gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta fito da gashi ta nuna musu, hadisin al-Imam Bukhari, wannan bayan rasuwar manzon Allah kenan. Shi da Ibn Hajar a nan yana sharhin wannan hadisin cikin Fathul Bari, mujallal na 10, shafin 353. Ibn Hajar ya ce wal muradu annahu kana man ishtaka arsala ila ummi Salama. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya samu rashin lafiya kamar a garin Madina, idan aka samu ciwo a gidanka, sai ka ɗauki kwano, sai ka zuba ruwa, sai ka aika Ummu Salama. Fataj'al fihi tilka sha'ara, ita Ummu Salama sai ta ɗauki wannan gashin na manzon Allah ta sa a cikin wannan ruwan, wa taqsiluha fihi, sai ta matse gashin, ta wanke, ta goge, sai ta cire gashin ta aji, wa tu'idu, sai ta ce a kai masa ruwa. Idan an dawo maka da wannan ruwan, fa yashrabu sahibul ina aw yaktasil bihi, ko ya sha ko ya yi wanka da shi, istishfa'an biha fa tahsulu lahu barakatuha. Da ka sha sai ka warke, da ka yi wanka sai ka warke. Kaga fa manzon Allah ya riga ya rasu, amma gashin jikin nasa, saboda albarkar da Allah ya sanya, mutane suna samun waraka a jikinsa. Sannan akwai hadisin al-Imam Bukhari har yanzu, yana babu ma'i alladhi yuksalu bihi sha'rul insan, hadisin 170, hadisin Muhammad bin Sirin, wani babban tabi'i, ya ce qultu li Abida ibn Amr as-Salmani. Wato Muhammad bin Sirin yake gaya ma wani daga cikin tabi'ai, ana kiransa Abida bin Amr as-Salmani, ya ce masa inda na min sha'arin nabi, muna da gashin Annabi a gidanmu, asabnahu min qibali Anas, mun samu wannan gashin ta wajen Anas bin Malik, aw min qibali ahli Anas. Sai ya ce masa la an takuna indi sha'aratun minhu, a ce gashi guda tana guri na, ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, ya kuma a ce an ban duniyan nan gaba ɗayanta da abin da ke cikinta. Wato ya samu gashi ƙwaya ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga kenan gashin manzon Allah ya tabbata, babu shakka Allah ya sanya masa albarka, wanda ya samu hadisai da dama. Albarka ta biyar ita ce take jikin tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma akwai hadisin al-Imam Bukhari, hadisin Sahal bin Sa'd as-Sa'idi, yana cewa ja'at imra'atun ila nabi, akwai wani lokaci da wata mace ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bi burda, ta zo da wani riga musamman da ta saka saboda kawai Annabi ya sa. Tana yiwuwa ta saya ne, ta dai kawo rigar nan ta bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, aksuka hazihi. Mace ce, saboda fatan ta samu kusanci da Allah, saboda in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Duk wanda ke son Allah dole ne ya bi manzon Allah. Tana son ta kusanci Allah, sai ta ga bari ta kyautata wa manzon Allah. Saboda haka sai ta ɗauko wannan tufafi ta bawa Annabi. Fa akhadha annabi muhtajan ilaiha, manzon Allah sai ya karɓa. Sahal ya ce kuma lallai Annabi yana buƙatar wannan tufafin, da ya nuna cewa yana daga cikin mafi kyawun tufafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa. Fa labisaha fara'aha alaihi rajulun min as-sahaba. Ranar da manzon Allah ya sanya wannan tufafi, sai ga wani mutum cikin sahabbai ya gani, ya ce ya Rasulullahi, ma ahsana hadhihi, kai, wannan tufafin yayi kyau, can nashi ya kai, faqsuniha, Annabi ka ban mana. Fakala, sai manzo Allah ya ce na kware kuwa. Walamma qama annabi, lokacin da Annabi ya tashi ya shiga gida, lamahu ashabu, sai sauran sahabbai suka kama fada da wannan mutum. Ma ahsanta, kai baka kyauta ba. Hina ra'aita annabi akhadha muhtajan ilaiha, kaga Annabi ya karɓi wannan riga kuma ka san Annabi yana buƙatar sa. Summa sa'altahu iyyaha, kana ya baka, wa qad arafta annahu la yus'alu shay'an fayamna'uhu.
Kai ka san halin annabi, duk abin da aka roƙa zai bayar. Ka riga ka sani, sai kawai ka roƙe shi, ka san zai baka, da gangan kai. Ya ce to rajautu barakataha, ni fata na in samu albarkan jiki ne. Ina labisa annabi, tun da dai annabi ya sa, da kafin ya sa ne da ban nema ba, amma tun da ya sa ina fatan riga. Sai ya gaya musu abin da yake sha'awa, la'alli ukaffanu fiha, ina fatan in na mutu a min likafani da wannan tufafi a kwantar da ni a kabari. Kaga yayi dabara. Ashe tufafin yana tare da wata albarka wanda a dalilinta mutum yana samun tsira a kwanciyar kabari da kuma tashinsa a kiyama. Kuma hadisi ya zo yana sahihu Muslim, yana kitabul libas wa zina, babu tahrim istimali awani dhahabi wal fidda. Kuma a wannan babin al-Imam Muslim ya kawo hadisin Abdullahi maula Asma bint Abi Bakr. Akwai wani wanda Asma'u bint Abi Bakr ta yanta, wani bawanta ne ta yanta, tana nuna masa, ta ce masa hadhihi jubbatu rasulillah, kaga wannan alkyabba ce ta manzon Allah, tana nuna mishi. Hadhihi kanat inda Aisha hina qubidat, lokacin da annabi ya rasu wannan rigan tana wurin Aisha. Ita Aishan sai ta rasu, domin Aisha ta riga Asma'u bintu Abubakar rasuwa, ko da dai Aisha ita ce karama, amma sai Allah ya karɓi ranta kafin Asma'u bintu Abubakar. Lokacin da Allah ya karɓi ran Aisha, sai ita Asma'u ta ɗauki wannan riga ta aje a wurinta. Falamma qubidat qabadtuha, tace lokacin da Aisha ta rasu sai na karɓi rigar. Wa kana nabiyyu yalbasuha, wannan riga da kake gani manzon Allah yana sawa, yana daga cikin tufafin da manzon Allah yake sanyawa ya tari baki ya sallar juma'a. Fa nahnu nagsiluha lil marda yustashfa biha, amma mu mun aje wannan riga ne, wato muna wanke rigan, ruwan sai mu ba marasa lafiya su sha, in sun sha su warke. Wanda hadisin yana sahihu Muslim, yana kitabul libas wa zina, wanda kuma wannan hadisin yana al'adabul mufrad, hadisin 348. Wa kana yalbasuha lil wafd wal jum'a, manzon Allah yana sanya wannan tufafi idan yayi baki, haka nan kuma ranar juma'a. Wanda labarin yana Siyaru A'lamin Nubala, inda al-Imam Zahabi yake ba da tarihin Asma'u bintu Abi Bakr as-Siddiq, Allah ya kara musu yarda. Yana mujallal nabi shafin 118. Albarka ta shida ita ce jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abdullah bin Zubair, yaron Asma'u bintu Abi Bakr, annahu atan nabiyya, ya taba zuwa wajen annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yahtajim. Lokacin annabi yana yin ƙaho, ana mar ƙaho. Falamma faraga, lokacin da aka gama ƙaho ga manzon Allah, sai ya ce ya Abdullah, izhab bi hadha dami, ga wannan jini, abin da nake so da kai, ka tafi da shi, fa ahriqu haythu la yaraka ahad, ka tafi inda wani baya ganin ka, sannan ka zubar da wannan jinin. Me yasa annabi ya haka? Saboda duk sahabbai in sun gani kowa zai shanye. Sai dai in su ga wannan jinin ba za a shanye shi. Ya ce to ka je da wannan jini inda kowa bai gani, ka ɓoye, sannan ka zubar, ka ɓoye wuri. Me yasa annabi bai son sahabbai kuma su gani? Saboda asali jini ai ba daidai ba ne mutum ya sha shi, tunda Alqur'ani yayi magana akai. To amma shi Abdullahi bin Zubair da ya karɓi jinin, shine ya ba da labari, ya ce falamma barastu an rasulillah, lokacin da na tabbata na ba mu annabi baya, amartu ila dami fa hasautu, na juya gabar da yamma ba kowa, ya ce na buɗe baki na ya ce ya afaru, ya ce fa hasautu, wato hadiya guda ya majina dan kar ma a samu ragowa. Falamma raja'tu ila nabi, ya ce to da na dawo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ma sana'ata ya Abdullah, me kai ka ga? Abdullah bin Zubair ya ce ja'altuhu fi makanin zanantu annahu khafin 'ala an-nas. Ya Rasulullahi, na je na sa shi a wani guri, ina ganin gurin nan ya buya ga mutane, ba mai sani. Sai manzo Allah ya ce fala allaka sharibtu, da alama ka shanye. Sai ce na'am, kware ko ya Rasulullah. Sai Manzo Allah ya ce la tamassuka nar, wuta ba za ta taba ka illa tahillatal qasami, sai dai gwargwadon alkawarin Allah Tabaraka wa ta'ala, gwargwadon rantsuwan Allah. Wuta ba ta taba ka sai gwargwadon rantsuwan Allah. Wanne ne rantsuwan Allah? Wa in minkum illa wariduha. Duk musulmi sai ya ratsa gadan siradi ya shiga aljanna. To gadan siradi ko yana saman wutar jahannama. To wannan shine tahillatul qasam. A wata riwaya ya ce masa man amarka an tashraba dama, wa ya maka umarni ka sha jini? Ya ce masa wailul laka minan nas wa wailul lin nas minka. Shine sai manzo Allah ke bashi labarin abin da ma zai faru da shi a gaba. Yace kai co gare ka game da mutane, kuma kai co ga mutane game da kai. Saboda Abdullahi bin Zubair ya samu wato ya yi gwagwarmaya saboda shugabanci a ƙarshen rayuwarsa wanda ta kai ga ajalinsa. Allah maɗaukake ya ƙara masa yarda. Malamai da dama, manyan malaman sunna sun kawo labarin Abdullahi bin Zubair shan wannan jini na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi. Littafan sunna da dama wanda akwai al-Imam Bukhari shi kansa ya ba da labari a littafin At-Tarikhul Kabir. Haka nan al-Imam Hakim ya kawo shi a littafin Al-Mustadrak da Ibn Abi Asim shi ma ya kawo labarin. Al-Imam Al-Bazzar fi Musnadi yana littafin tarihi na Ibn Kasir Al-Bidayah wa Nihaya, mujallal na 8 shafin 338. Kuma masana hadisi sun ce labarin nan isnadinsa yana da kyau, kamar Ibn Hajar a littafin At-Talkhis al-Habir, kamar al-Imam Suyuti a littafin sa Al-Khasa'is al-Kubra. Wannan ya tabbata, babu shakka Abdullah bin Zubair ya sha jini na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma game da shan fitsarin manzon Allah, wanda zaka iya samun labari ya zo a littafin Al-Mustadrak al-Imam al-Hakim da kuma littafin Dalailun Nubuwa kamar na Abu Nu'aym, mujallal na biyu shafi na 158, kamar Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, akan cewa Ummu Ayman ta taba shan fitsarin manzon Allah. Wannan malaman hadisi sun ce hadisin bai inganta ba. Duk inda ka samu labari ba ma nata wanda ake cewa an taba shan fitsarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan labarin yana da rauni. Malamai suna ɗaukan asali fihi annahu ka baqi baulil bashar, fitsarin manzon Allah kamar sauran mutane ne. Me dalili? Saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa yana riƙe ruwa, yana yin tsarki bayan yayi bawali. Amma Annabi ya tabbatar da cewar mafarki barci baya warware alwalar annabawa, amma bai taɓa cewa fitsari baya warware alwalar annabawa ba. Abin da ya tabbata shi kansa manzon Allah yana tsarki idan ya yi fitsari. Saboda haka yasa malaman sunna suke aje fitsarinsa a matsayin cewa ba daidai ba ne musulmi ya sha shi, ba daidai ba ne ya sha. Bare kuma labarin yana ma da rauni. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, mun gabatar da bayani akan hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da albarka, yawunsa yana da albarka, zufansa tana da albarka, sumansa yana da albarka, tufafinsa yana da albarka, jinin manzon Allah yana da albarka. Misali na bakwai shine addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mata albarka. Akwai hadisai da dama, daga cikinsu akwai hadisin Abdullah bin Abbas, yana al-Musnad, hadisi na 351, wanda Abdullah bin Abbas ya ba da labari, ya ce ataitu Rasulullahi min akhirin layl, na taɓa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen dare, fa sallaitu khalfahu, na yi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhadha bi yadi. Wato lokacin da Abdullah bin Abbas ya ga Annabi yana sallah, sai ya tsaya ta bayan Annabi, su biyu ne kawai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kama hannun Abdullah bin Abbas, fajarrani faj'alani hiza'ahu. Manzon Allah sai ya jawo ni, sai ya sa ni a daidai saiti da shi. Kaga ya nuna maka kuskure da wasu ke yi, wai idan mutum biyu za su yi sallah, ɗayan sai dan ja baya, wannan ba a sani. Da Annabi ya jawo Abdullah bin Abbas ya daidaita shi, ya zamanto suna wato sahu guda, saboda su biyu ne. Falamma aqbala Rasulullahi ala salati, Abdullah bin Abbas ya ce sai na ƙyale Annabi lokacin da manzon Allah ya ci gaba da sallah, khanastu, sai na noke, sai na ja da baya, sai na sake komawa inda nake. Fa sallah Rasulullahi, manzon Allah bai sake jawo shi ba, sai ya gama sallah. Falamman sarafa, amma da Annabi ya gama sallah sai ya ce ma sha'ani aj'aluka hidha'i fataknis, me yasa da na jawo ka ka tsaya daidai saiti na, sai ka noke ka koma baya? Sai Abdullahi bin Abbas ya ba mu Annabi amsa, dan yaro ƙarami a lokacin, sai ya ce ya Rasulullah, aw yanbaghi li ahadin an yusalliya hidha'aka wa anta Rasulullah? Ashe ya kamata ga dan adam yayi sallah daidai da kai alhali kana manzon Allah, alladhi ataka Allah, wanda Allah ya baka manzanci zuwa ga duniya gaba ɗayanta. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce fa'ajabtuhu, sai na ba ma Annabi sha'awa. Amsar da na bayar sai manzon Allah ya yi mamaki na hankalin wannan yaro. Nan take sai ce Allah ka ba ma yaron nan ilimi, ka masa albarka. Fada Allah li an yazidani ilman wa fahma. Nan take roƙa min Allah ya ƙara min ilimi da fahimta. Hadisin Abdullah bin Abbas ya zo a Sahih Bukhari, yana babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma allimhu alkitab, shine hadisi na 75, kuma yana hadisi na 3756. Abdullah bin Abbas ya ce bambane Rasulullah, sai manzon Allah ya rungume ni saboda jin daɗin amsar da na bashi. Da ya rungume ni sai ya ce Allahumma allimhu alkitaba, ya Allah ka sanar da yaron nan littafin Alqur'ani. Hadisin yana Sunan Nasa'i da Sunan Tirmidhi, wanda Abdullah bin Abbas ya ce da ali Rasulullahi an utiyal hikmata marratayn. Ba sau ɗaya Annabi ya yi ma Abdullah bin Abbas addu'a Allah ya bashi ilimi ba, karo biyu, wato sau biyu Annabi yana masa addu'a. Don haka in ka dubi sharhin wannan hadisin yadda malamai suka yi bayani, kamar Ibn Hajar a Fathul Bari mujallal na farko shafin 107, ya ce al-muradu bil kitabi huna al-Qur'an. Wato addu'ar da Annabi ya yi ma Abdullah bin Abbas, Allah ya bashi ilimin Al-Qur'ani, al-urfu shar'i yani alayhi, wal murad bil ta'lim ma huwa a'ammu min hifdhihi wa tafahum minhu. Wato Annabi ya yi ma Abdullah bin Abbas addu'a Allah ya bashi ilimi da haddan Qur'anin da fahimtar Al-Qur'anin da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ya tabbata kenan. Saboda haka yasa zamanin Sayyiduna Umar, mutum na farko da ya fi sanin darajar Abdullahi bin Abbas shine Sayyiduna Umar. Yana halifa, majalisinsa tsofi ne, amma za a kira Abdullahi bin Abbas yana dan yaro, ya ce kai zo ka zauna. Idan yaro yana da ilimi to shi ma babba ne. Mun karanta.
A baya hadisin 595, Anas bin Malik shi ma ya ba da labari mai kamar haka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidansu, manzon Allah ya yi ma Anas addu'a saboda mahaifiyarsa ta roƙa. Ya ce, ya Rasulullahi, ga Anas ya yi maka hidima, amma kamar addu'a. Sai manzon Allah ya ce, Allahumma aksir malahu wa waladahu wa atil hayatahu. Ya Allah, ka ba ma yaron nan dukiya mai yawa, ka ba shi yara masu yawa, ka ba shi tsawon rai. To cikin ikon Allah, shi kansa Anas bin Malik yake faɗa, ya ce wallahi duka dai abin nan da annabi ya roƙa min Allah ya bani. Wallahu aksara mali, Allah ya ban dukiya mai yawa. Wato sai da aka wayi gari, inna karamahu la tahmilu fi sanati marratayn. Gonar Anas ita kaɗai ce a duniya take amfani sau biyu a shekara guda. Ga gonarka na gefen nasa, amma sau ɗaya za ka yi girbi, na Anas ko sau biyu ne. Me dalili? Addu'ar manzon Allah. Wanda hadisin ya zo a Sahih Bukhari, kitabu sawmi, babu man zara qauman falam yuftir indakum. Wanda Anas yake cewa, to ni dai a yanzu ban san yawan ƴaƴana ba, amma ita Umainatu, ɗaya daga cikin manyan ƴaƴansa, ya ce to Umainatu tana cewa annahu dufina bi sulbi maqdama Hajjaj al-Basra bid'un wa ishiruna wa mi'a. Yara na da suka riga ni mutuwa an ce an binne 120, amma ni dai ban san sauran ba. Wato shi kansa bai ma san yawan ya'yan nasa bare kuma jikoki da sauransu, ta dalilin addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda hatta akwai Abul Aliya wanda ke ba da labarin gonar Anas, yana cewa kana yaji'u min urihul miski, in ka doshi gonar zaka ji kamshi take irin na turaren almiski. Banda shi babu gonar da zaka tinkara ka ji tana kamshi irin na Anas bin Malik, saboda addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To misalai suna da yawa game da abin da ya tabbata a hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam dangane da albarka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa masa. Kuma bayani yana da tsawo, kamar yadda nace sai ka dubi littafai waɗanda malamai suka rubuta akan dalailun nubuwa, zaka ga bayanai da dama na hadisai masu ɗimbin yawa wanda sun tabbatar da mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da yasa na gabatar da wannan bayani, saboda an samu wasu mutane waɗanda suka datse magana ta, sai suke yaɗa ma duniya wai na ce Annabi ba shi da albarka. To za ka yi mamaki me yasa suka yi haka? Amsa guda ce, makirci. To kuma shi Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kuma Allah maɗaukaki ya ce wala yahiqul makru sayyi'i illa bi ahlihi. Duk mutumin da zai kulla mummunan makirci kansa zai koma. To amma ina fata za a samu hisabi tsakanina da mai wannan a ranar tashin kiyama. Sai matsala ta uku, ya za a yi mu samu wannan albarkar ta manzon Allah? Saboda yanzu da in ka nemi rigarsa babu, gashin ma da aka riƙe din yanzu babu saura. Malamai sun tabbatar mana har yanzu ana iya samun albarkan nan daga manzon Allah idan an yi riko da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda akwai hadisin al-Imam Tirmidhi yana kitabu da'awati, hadisin Abu Huraira, wani mutum ya ce, ya Rasulullah, sami'tu du'a'aka laila, jiya a daren jiya na ji kana addu'a, bari gaya maka irin abin da na ji. Fa kana alladhi wasala ilayya minhu, wato ya kasa kunne, ka duba yadda sahabbai suke ƙoƙarin su ɗauki addu'ar manzon Allah. Yace na kasa kunne sai na ji cikin addu'ar ka kana cewa Allahumma ghfir li zambi wa wasi' li fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani. Ya Allah, ka gafarta min zunubina, ya Allah, ka yalwata min arzikina, kuma Allah ka yi albarka cikin abin da ka bani. Shine sai manzon Allah ya ce fa hal tarahunna tarakna shay'an? To shin addu'an nan da na yi, shin ka samu wani abu da addu'ar bata mamaye shi ba? Kaga yana nuna in dai ka riƙe addu'ar Annabi to baka da sauran wata damuwa. Ka daina neman wani ya tsara maka addu'a. In ka ɗauki addu'ar manzon Allah, albarkan nan da Allah Sanya ma addu'ar tun manzon Allah yana da rai, wannan albarkan yana nan cikin addu'o'in manzon Allah har zuwa tashin kiyama. Wanda hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2265. Don haka hadisin yana mana ishara da cewa idan muna neman albarkan, wa za mu roƙa? Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa: Allahumma ighfir li zambi wa wasi' li fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani. Allah kamin albarka, shine abin da ya koyar da mu. Don haka a yau in kana buƙatar albarkan, sai ka neme ta wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa shi kansa Annabi ya nemi mu masa addu'a. Shi kansa manzon Allah ya ce in kun yi sallah, lokacin da kai tahiya, kafin kai sallama, kai salati ga manzon Allah. Malamai suna cewa sallar ma da ba a yi wa Annabi salati ba, ita wannan sallar ma bata inganta ba. Kuma wannan salatin in kana yi, kana cewa wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ya Allah ka ƙara albarka ga Muhammad da kuma iyalan Annabi Muhammad. Kaga manzon Allah, duk albarkan da Allah ya sanya mishi, duk da haka manzon Allah kafin ya bar duniya ya ce ku taya ni addu'a Allah ya ƙara mu albarka. Sai zamanto wajibi ne ga musulmi ya riƙa roƙa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam albarkan Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai kuma in kana nema fa, nema wurin Allah kai tsaye, ba a neman ta wajen wani in ba Allah ba. Al-Imam Shatibi akwai littafin da ya rubuta da ake kiransa Kitabul I'tisam, yana cikin muhimman littafai da suke bayanin haɗarin bid'a da kuma nau'ukanta. Allah ka tsare. In ka dubi farkon mujalladi na 2 wajen shafi na 8, ya ce inna sahabata radiyallahu anhu, mu koma mu dubi rayuwar sahabban manzon Allah ba'da mautihi alaihi salam, bayan Annabi ya rasu, lam yaqa min ahadin minhum shay'un min zalika bin nisbati ila man khalfahu. Kaga shi Annabi ana ƙoƙarin a taba jikinsa, ana ƙoƙarin a samu tufafinsa, ana ƙoƙarin a samu ruwa da yayi alwala ya rage. Amma bayan Annabi ya rasu, lam yatruk an-nabiyyu ba'dahu fil umma afdal min Abi Bakr as-Siddiq. Manzon Allah bayan ya rasu bai bar wani mutum a al'ummar Annabi wanda darajarsa ta kai ta Sayyidina Abubakar ba. Wa huwa kana khalifatu, kaga halifar manzon Allah ne. Amma duk da haka lam yuf'al bihi shay'un min zalika. Ba a taba samun mutumin da Sayyidina Abubakar ya alwala ya rage ya ce da Allah ba ni saura saboda fatan albarka. Ba da da da. Ai wannan yana cikin waye? Annabawan Allah. Khususiyya ce ga annabawa da kuma manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba a taba samun wanda ke neman rigar Sayyiduna Abubakar ya aje ta don fatan ya samu albarka ba. Al-imam Shatibi ya ce wala Umar radiyallahu anhu ma, bayan Sayyidina Abubakar ya tafi sai kuma Umar. Wa huwa kana fil ummati ba'dahu, ai bayan tafiyar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar da ya zama shugaba. Summa kadhalika Usman, bayan Sayyidina Umar ya tafi sai Sayyidina Usman, summa Ali, sai Sayyidina Ali, thumma sa'iru sahaba alladhina la ahada afdala minhum fil umma. In ana maganar al'ummar da Annabi ya bari, babu waɗanda suka samu daraja kamar sahabbansa. Ya fara kirgawa da khulafa'ur rashidun, Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali. Bayan su sai sahabbai. Lam yathbut li wahidin minhum min tariqin sahihin ma'rufin anna mutabarrikan tabarraka bihi ala ahadi tilka alwujuhi ana aw nahwiha. Ba a taba samu wani mutum da ya nemi albarka ta jikin wani sahabi ba, ba a taba samu ba. Ma hadisi ingantacce kai ko mai raunin ba babu, in ji al-Imam Shafi'i. Sai ya ce fa huwa ijma'u minhu, don haka kenan sahabbai gaba ɗaya sun yi ijma'i ala tarki tilkal ashiya'i kulliha, banda manzon Allah babu mutumin da yake da damar kai hakan gare shi, shi kadai ne. Bal iktasaru fihim. To idan muna neman albarka da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanya mu rayuwarsa fa, ta ina za mu samu? Ai sahabbai sun samu wannan albarka fil iktida'i bil af'ali wal aqwali, ta kwaikwayon maganganun manzon Allah, ta kwaikwayon ayyukan Annabi. Idan aka ce ga sunnan manzon Allah, rungume ta, za ka yi mamakin albarkar da Allah zai zuba ma rayuwarka.
Ma kaga wani malami ana masa, ka aje shi a babin shirka. Duk malamin da zai a nemi albarka ta jikinsa, wallahi wannan shirka ce. Ka nemi littafin Kitabut Tauhid na Sheikh Salih Al-Fawzan, yana mujallar na farko, shafin 159. Babu abin da ya saura na al'atharu minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wata hula ta annabi da ta rage, babu wani rawani, babu wata sanda, ba takalmi. Duk labarin da ka ji ko ka gani ko ta intanet, wannan labarin ƙarya ne. Ka nemi littafin At-Tawassul wa Anwa'uhu wa Ahkamuhu, shafin 145. Malaman sunna sun tabbatar duk wani abin da ke da asali daga manzon Allah ya riga ya tafi, babu shi. Saboda haka yanzu in albarka kake nema, sai dai ka neme ta ta riko da sunnar Manzon Allah. Allah ka samu iya. To sai mas'ala ta ƙarshe shine mu karanta littafi. Za mu karanta hadisi na 782 da kuma 83 insha Allah, shafin 255. Babi na 338, malamin ya ce, al-Imam Bukhari ya ce, la yaqulu rajulu, kada mutum ya ce Allahu wa fulani. Karka ce Allah da wani. A babu. Wanda ya shafi tauhidi, shi yasa maza na kawo maganan albarka a da farko tukuna. Karka ce Allah da wani, don yana faruwa za ka ji mutum ya ce in ba don Allah da jami'an tsaro ba da barayi sun shiga gidana. To ba don Allah da, a'a, babu. In aka ce Allah ba a kawo kowa kuma. حدثنا مطر بن الفضل المروزي قال حدثنا حجاج بن محمد المصيصي قال ابن جريج، سنن عبد الملك بن عبد العزيز، الله يمس رحمه، سمعت مغيثا، يتي ناجي مغيث بن سني الأوزاعي wanda tabi'i ne, yaz'umu, ya ce na ji shi yana riyawa. Wannan kalma ne da yake nuna wato ya ji magana daga wurinsa, tana yiwa bai ji ta a wani gefe ba, shi yasa ya kawo ta da kalmar yana riyawa. Anna Ibn Umar sa'ala, Abdullahi bin Umar ya tambaye shi, man maula, waye majibincinka? Qala sai, fa qala, sai ya ce Allahu wa fulan, Allah da wani. Qala Ibn Umar, sai Abdullahi bin Umar ya ce la taqul kadhalika, karka ce haka. Abdullahi bin Umar sahabi ya ce la taj'al ma'allahi ahad, kar ka sanya wani tare da Allah Tabaraka wa ta'ala. Walakin qul, sai dai ka ce fulanun ba'da Allah, wani a bayan Allah. Idan ka fara kawo Allah sai ka ce bayansa ko summa, amma kar ka hada da wawu, Allah da wani babu shi. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 138, yana mujallar na farko, shafin 265. Babi na 339, qaulur rajuli ma sha Allah wa shi'ta, haka Allah ya nufa kuma kai ma ka nufa. حدثنا أبو نعيم، سنن الفضل بن عمرو التيمي، yana cikin malaman al-Imam Bukhari, Allah ya musu rahama. قال حدثنا سفيان الثوري، ya ce Sufyan الثوري ya karanta da su wannan hadisin, an al-Ajlahi, sunan shi Yahya bin Abdullah, an Yazid bin al-Asammi, an Ibn Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce qala rajulun lin nabiyyi, wani mutum ya ce ma annabi, ma sha Allahu wa shi'ita, haka Allah ya nufa kuma kai ma ka nufa. Kada sai manzo Allah ya ce ja'alta lillahi niddan. Manzo Allah ya ce ka sanya ma Allah abokin tarayya? Sai ya ce ma sha Allahu wahdahu, abin da Allah ya nufa shi kaɗansa. Kar a ce Allah ya nufa, wane ya nufa. A in aka ce Allah ya nufa, to sai a bashi haka. Hadisin ya zo a al-Musnad al-Imam Ahmad, hadisi na 1769, an Ibn Abbas anna rajulan qala lin-nabi, wani mutum ya taba ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ma sha Allah wa shi'ta, haka Allah ya nufa kuma kai ma ka nufa. Fa qala lahu annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aja'altani wallahi adlan, Yanzu ka sanya ni da Allah madaidaita, ka daidaita ni da ni da Allah? Sai manzon Allah ya ce masa, bal ma sha Allahu wahdahu. Allah ya nufa shi kaɗansa. Wato Allah ya nufa shi kaɗansa, kar ka ce Allah ya nufa annabi ma ya nufa. A'a, Allah shi ya yi nufi shi kaɗansa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Idan aka ce mashi'atullah, to ta mamaye dukkan wata mashi'a. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, isnadin hadisin yana da kyau kamar yadda ya zo a Silsilatu Sahiha, hadisin 139. Wannan hadisin ya samu riwaya daga Huzaifa. An samu riwayar hadisin daga Huzaifa. Wannan hadisin da muka karanta riwayar Abdullahi bin Abbas ce, Allah ya kara musu yarda. Riwayar Huzaifa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taqulu ma sha Allahu wa sha'a fulan. Kada ku riƙa cewa Allah ya nufa, wani ma ya nufa, walakin qulu ma sha Allahu thumma sha'a fulan. Sai dai ku ce Allah ya yi nufi, sa'an nan wane ya yi nufi. An kawo summa, sa'an nan, kaga ya nuna ne ba daidai ba ne mashi'atullahi da mashi'ar wannan mutumin. A kawo kalma ta summa a tsakanin magana. Kar a ce Allah da wane sun yi nufi, sai dai a ce Allah ya yi nufi, sa'an nan wane ya yi nufi. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, Kitabul Adab, babu la yuqalu khabusat nafsi, kuma yana al-Musnad al-Imam Ahmad. Akwai riwaya ta Ibn Abi Shayba, Kitabul Musannaf, yana Sunan Nasa'i da kuma Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi. Hadisin ya taho daga Huzaifa ta hanyoyi guda biyu. Wannan shi ita ce hanya guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma sha Allah wa sha'a fulan, walakin qulu ma sha Allah summa sha'a fulan. Wanda hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 137, ya inganta. Hanya ta biyu ita ce riwaya ta al-Imam Ahmad bin Hanbal, yana al-Musnad a mujallar na 5, shafin 393, hadisin Rubi'i an Huzaifa. Qala, Huzaifa ya ce, ata rajulun annabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo ga annabi, fa qala, sai ya ce, inni ra'aytu fil manami, ya rasulullahi, na yi mafarki, anni laqitu ba'd ahli alkitab. A mafarkin na haɗu da wani daga cikin malaman Ahlul kitabi. Fa qala, sai shi wannan malami na Ahlul kitabi ya ce, ni'mal qawmu antum, kai ku mutane ne na ƙwarai, madalla da ku. Wato shi Huzaifa sahabi ne, yayi wannan mafarki, ya zo yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A mafarkin ya haɗu da wani malami cikin Ahlul kitabi, malami yake cewa, kai, al'ummar annabi madalla da ita, al'umma ce mai nagarta, al'umma ce mai albarka, al'umma ce mai kyau. Laula annakum taquluna, in ba dan kuna faɗin wata magana ba, ita ce kadai aibun, ma sha Allahu wa sha'a Muhammad. Wato a cikin mafarki wani yake gaya ma Huzaifa, ya ce ku sahabbai kuna cewa Allah ya yi nufi, Muhammadu ya yi nufi. Lokacin da Huzaifa ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mafarki, fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce, kad kuntu akrahuha minkum. Wallahi Allah ya sani dama ina kyamar wannan magana da kuke faɗa. Manzon Allah ya ce ina kyamanta. Fa qulu ma sha Allah summa sha'a Muhammad. Don haka daga yau idan mutum zai ce ma sha Allah, to in ma zai hada da Muhammad ya kawo kalmar summa a tsakani. Wato Allah ya yi nufi, sa'an nan Muhammadu ya yi nufi. Wanda wannan riwayar ita ma ta inganta daga Huzaifa, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 137, kuma an samu shaidu ta riwayoyin sahabbai daban-daban daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa ba a haɗa Allah da wani a cikin magana da wawu, sai dai a kawo kalma ta summa, wanda shi yake bambanta darajar Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma ainihin tabawarsa. Na uku shine hadisin Qutaila bintu Saifi, wata mace ce daga cikin matan da suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, min Juhaina, tana kabilar Juhaina. Ana cewa wannan hadisin ne kadai ma ta ruwaito gaba ɗaya, ba za ka taba samun hadisin ta ba in banda wannan. Sunanta Qutaila. Ta ce inna yahudiyan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani ba yahude ya taba zuwa ga Annabi, fa qala, sai ya ce, innakum tushriku, ku musulmai kuna shirka, taquluna.
Cewa ma sha Allahu wa shi'ta, kuna cewa Allah ya yi nufi, kai ma Muhammadu ka yi nufi. Wata kulu da kuma kuna cewa wal Ka'aba, na rantse da Ka'aba, in ji ba Yahudi, wanda ya nuna maka cewa Yahudawa sun san gaskiya, da gangan suke taki. Lokacin da Bayahuda ya faɗi wannan, fa amara humun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya musu umarni, idza aradu an yahlifu, idan sun yi nufin yin rantsuwa, idan mutum ya yi nufin rantsuwa ya ce wa rabbil ka'aba, ina rantsuwa da mai ka'aba, mai ka'aba. Kaga dai ba ka'abar bace aka rantse da ita, mai ka'abar aka rantse da shi. Wa an yaqulu, kuma idan mutum zai kawo mashi'a, wa yaqulu ahaduhum, sai mutum ya ce ma sha Allah summa shi'ita, Allah ya yi nufi sa'an nan kai ma kai. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 3773. Wata riwaya ita Kutaila ta ce dakhalat yahudiyyatun ala Aisha. Wannan riwaya ta biyu kenan. Wata bayahudiya ta taɓa shigowa wajen Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ta ce ma Aisha, innakum tushrikuna, kuna shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala ku musulmai, saboda wannan abin da kuke yi, na rantse da Ka'aba, ba daidai ba ne. Kaga tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai ya hana mutum in zai yi rantsuwa ya rantse da Allah kai tsaye, ya rantse da Allah kai tsaye, domin Ka'aba halittar Allah ce. Malamai suna cewa rantsuwa da Alkur'ani yana da ɗan bambanci, saboda Alkur'ani maganar Allah ne. Rantsuwa da siffar Allah ko da zatin Allah, wannan ba laifi ba ne, tunda ya tabbata maganar Allah ne. Dan mutum ya rantse da Alkur'ani ba laifi ba ne. Amma a hakan ma mafi dacewa abin da malamai suke cewa shine ka rantse da Allah kai tsaye ya fi a ce kayi rantsuwa da Alkur'ani. A littafin Al-Mujamul Kabir, al-Imam Tabarani ya kawo hadisin Kutaila, tace ja'a habrun min al-ahbari ila Rasulillah. An taɓa samun wani malamin Yahudu wanda ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce, ya Muhammad, ni'mal qawmu antum laula annakum tushrikuna. Kai ma dalla da ku, mutanen ƙwarai ne, mutanen kirki, addinin ku yana da kyau, sai dai akwai shirka da kuke. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ma zaka, ta ina muka yi shirka? Kada sai ya ce, taquluna idza halaftum, in za ku yi rantsuwa sai kuna cewa wal ka'aba, ina rantsuwa da Ka'aba. Fa amhala Rasulullahi shay'an, sai manzon Allah ya dan yi jinkiri. Sun makala, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man halafa falyahlif bi rabbil ka'aba. Duk wanda zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah mai Ka'aba, kar ya rantse da Ka'abar kai tsaye. Wanda wannan misali ne da yake nuna maka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukan maganar kafiri idan ta dace da gaskiya. Idan maganar ta dace da gaskiya, manzo Allah yana ɗauka. In kuwa bata dace ba, nan take manzo Allah zai kare ta shi. Mutumin da ya faɗi haka ba wai yana nufin shi kansa Annabi yake yi ba. Idan aka ce kuna yi, wato yana aibanta musulmai ne mabiyan manzon Allah. Ai mabiyanka ga abin da suke yi, suna rantsuwa da Ka'aba. Sai manzon Allah ya ce, to daga yau man halafa falyahlib bi rabbil Ka'aba. Sai ba Yahudan ya ce, ya Muhammad, ni'mal qawmu antum, ma dalla da ku, laula annakum taj'aluna lillahi niddan. Kash, in ba dan dai kuna sanya ma Allah abokin tarayya ba. Kaga bai gama maganarsa ba. Sai manzo Allah ya ce, subhanallahi, wa ma zaka, wannan karo kuma me muka yi? Sai ya ce, taquluna lirrajuli, mutum sai ka ji ya ce ma sha Allahu wa shi'ita, Allah ya yi nufi, kai ma ka yi nufi. Sahabbai suna faɗin haka. Fa amhala Rasulullah, sai manzo Allah ya jinkirta. Sun makala, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innahu qad qala, lallai hakika mutumin nan ya faɗi wannan magana kuma gaskiya ne kuna faɗa. Faman qala, wanda ya ce ma sha Allahu falyaj'al bainahuma summa shi'ita. Idan kana so ka ce Allah da manzo, to a kawo summa a tsakani, ya zamanto Allah ya yi nufin kaza, sa'an nan Annabi ya yi nufin kaza, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, wanda hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 136. To idan ka ɗauki waɗannan babuka guda biyu da muka kawo, sai ka dubi halayenmu a yau, ta ina za a sanya wannan karatu?
Ina ga mutumin da ke cewa don Allah da manzonsa, ya shiga nan ko bai shiga ba? Kun ce ya shiga? Kun ce ya shiga? Kuna so ku bar magana gare ni ni kadai? To nan ma ku saurara, za ku ji an yi faifayi a kai. Ba za ka ce don Allah da manzo ba. Wawun ɗin nan shine wanda malaman da suke ƙoƙarin raba mu da ita. Idan aka ce Allah, ka dubi babi na sama, la yaqulu ar-rajulu Allahu wa fulan. Kar a ce Allah da wani, la, babu kyau, saboda haɗa su wuri guda kamar shirka ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce Allah, to shi kadai ne. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar, yake cewa ja'alta lillahi niddan, ka sanya ma Allah abokin tarayya, saboda wawun ɗin nan da mutum ya sa a tsakani, ya zama Allah sa'an nan manzonsa, wannan babu laifi. Amma Allah da manzonsa, mutum ya haɗa su a wuri guda, in ba ne fassarar wata aya zai yi ba, ko fassarar wata magana ta manzon Allah ba, to babu shakka ya saba ma wato abin da tauhidi yake karanta da. Don haka in ka dubi Fathul Majid, Muhammad bin Abdul Wahhab musamman yayi babi akan wannan matsala din, ya kawo hadisan nan da ma wasu waɗanda babu a nan, yayi bayani mai tsawo. Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kurakurai, Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam a zukatanmu, Allah ya haɗa mu da shi a gidan aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.